Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 16. Gaskiya Darling namiji ne, gaskiya Darling jarumi ne, gaskiya Darling ba ƙaramin daɗi kake da shi ba. Wannan fa maganan na nake faɗanta saboda ta riga ta fita hayyacinta, tana ta sambatu a cikin ranta, amma bai fito fili Darling ya ji ba. Nan kuwa Darling har fa ya tashi zai tafi saboda yana so ya ɗan je wani waje. To amma duba da shi ɗin jarababbe ne kuma ɗan naciya ne. Ya ce, kin san wani abu ne Nana? Ta ce a'a, sai ka faɗa. Ya ce yanzu abin da nake so da ke shi ne, ni yanzu zan tafi kuma kin san yadda za a yi na fita a gidan nan na barki, kin san akwai matsala saboda kin san Hajiya dole za ta kalle ki, kuma ta kalle ki akwai matsala. Yanzu abin da nake so da ke shi ne ya za a yi? Ta ce to gaskiya ni ma kaina ya kulle, yanzu ya za a yi? Ya ce to kin san wani abu ne? Yanzu zan ɗauki Hajiya za mu fita a gidan nan, za mu ɗan tafi wani waje, kin gane? Bayan fitan mu in kin ji fitan mu tashin mota hakan nan, kin gane? Ke kuma sai ki fito ki zo ki tafi. Kawai dai mun fita da minti 10 zuwa 15, kin gane? To ke ma sai ki zo ki fita, kin gane? Saboda hakan ɗin shine mafita a wajen mu, in ba haka muka yi ba akwai matsala. Ta ce to shikenan ba damuwa. Ya ce to amma yanzu haka dan tafi ba tare da kin ɗan min wani abun da zan ɗan ji daɗi ba. Ta ce to Darling me zan yi maka? Ya ce ya kamata ki ɗan rungume ni a ɗan ji sanyi a raina ko ba haka ba? Ta ce kai wallahi kai dai runguma kuma. Ya ce gaskiya ina buƙatar haka, ki rungume ni kawai. Ta ce to ba matsala. Haka ta taso ta matso inda yake, ta rungume sa gamgam a jikinta. Ga nan dukiyan fulaninta kuma sun tokara masa ƙirjinsa. Shi ko daman jikinsa ya riga ya saka kaya, amma ita ko bata sa komai a jikinta ba. Nan ta manna masa dukiyan fulaninta mai shegen laushin tsiya, ga laushi ga taushi. Haka Darling ya ɗan kanne idonsa guda ɗaya ya ce wow. Ya ce irin wannan laushi haka na dukiyan fulanin kin nan gaskiya ba dama. Ta ce kai to ai kai ɗin ne sai a hankali. Ka duba fa yanzu fa iya runguma ta kai, ko in ce iya runguman juna muka yi, amma ka duba yadda sannan girman ka ko in ce zalmalolonka yawan tashi ya tokare ni kamar dai fasa maka wando. Ya ce ke dai ki bari kawai. Ai wallahi ni na san me nake ji. Ai yanzu na gaya miki, ke dai ai sha'ani kawai. Wai an cuci baƙauye, amma wallahi ni na san yadda nake ji. Yanzu haka wani zafi zafi yake mini. Ni inda nake da ma ki ƙara min turmi ɗaya kafin na tafi. Ta ce kai Darling kai ne wallahi ka bari ne za mu ƙara haɗuwa ai. Ya ce na shirya za mu ƙara haɗuwa, amma kuma ai tun da gani ga ki kuma muna da dama ga lokaci, ai ya kamata na ƙara turmi ɗaya ko ba haka ba? Saboda kin ga Hajiya ma ta samu ta ɗan ƙara hutawa. Kin ga ina zuwa kawai za mu wuce mu fita mu bar gidan ɗin, sai mu tsara filan ɗin mu kamar yadda muka yi. Nana ta ce haka ne kam, amma dai ni wallahi na gaji ne na gaya maka, saboda kai ɗin fa ba ƙaramin mutum ba ne, jarumi ne kai sosai. Idan ka riƙe ƙasan mutum ba ka bari sosai, ba ka bari da wuri. Wallahi yanzu haka in ka san inda ɗan dabino na yake ɗan min wani zogi-zogi saboda tsabar sama da ƙasa, sama da ƙasan da yake sha. Baka san cewa ka goga min kayan aikin ka yadda ya kamata ba ne? Wallahi Darling kayan aikin kan nan akwai shi da ƙarfi sosai. Wallahi tashin farko ba da ka zura min shi a ƙasa na, wallahi na gaya maka da ya shige ni ji ne kamar wani abu ne ya toshe min maƙogwaro na saboda tsabar yadda ya cika min mara na. Kuma ka ga yanzu ya kamata a ce in ɗan samu ɗan hutu kaɗan ko ba haka ba? Ya ce na ji zaki huta, amma kuma me a ciki? Ai tun da muka riga muka haɗu da juna, ke kin san ba abun da ba zan yi miki ba. Sannan kuma ai hutu kan zaki huta yanzu idan muka sake yi in kika tafi ba sai na ƙara neman ki a waya ba tukunna. Kin san dole zan ɗan baki hutu ai. Ta ce eh na san da haka, to amma yanzu. Ya ce ni ba na son musu, ya kamata ki bani haƙƙina. Ta ce haƙƙinka?
Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ta ce, "Kai, wallahi kai ne." Ya ce, "To ya zan yi? Ina hannu, ina cikin wani hali. Ko kina so na shiga wani hali ne?" Ta ce, "Rufa min asiri, ni na isa masoyina, farin ciki na, a ce ka shiga wani hali saboda ni, ai ba zan yarda ba gaskiya." Nan ko ya ƙara mannota, ya ƙara mannota sosai, suka ƙara mannuwa da juna. Nan ko ya ci gaba da sumbatanta. Ya sa bakinsa a cikin nata yana mata wani lafiyayyen kiss mai ratsa zuciyan wanda ake yi da shi. Nan ko ta ji kissing da yake mata wani na daban ne, saboda babu inda bai tsotsa ba a bakinta. Ya tsotsi gefen bakinta, ya tsotsi tsakiya, ya tsotsi sama, ya tsotsi gefe, yana ta faman tsotson bakinta yadda ya kamata. Ai ko ita ma tsotson nan da yake mata ba ƙaramin daɗi take ji a cikin birnin zuciyarta ba, saboda Darling ɗan salo ne, Darling akwai shi da salo. Ai ko haka ya ci gaba da tsotson bakinta iya tsotsa, sai da ya tsotsa mai isarsa. Kafin nan ya fara yi mata tafiyan tsutsa a kunnenta da wuyanta. Ai ko ji ta yi gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Kawai ji ta yi kar ma ya tafi. Ji ta yi duk abin da zai faru ma kawai sai dai ya faru, saboda Darling ya iya yadda zai ja hankalin mace. Wuyan ma uwa uba ya fara ɗaura hannunsa a jikin mace, saboda hannunsa akwai albarka sosai matuƙa. Idan ya fara taɓa mace dole ta ji tana buƙatan ya ci gaba da yin abin da yake yi, saboda Darling gaskiya ita ta gwammaci ma asirinsu ya tonu a zo a gansu, saboda ita gaskiya ba za ta bar Darling ya tafi yanzu ba. Saboda haka kamar yadda ya buƙata ya yi turmi ɗaya, ita kan ma ta ƙara mishi turmi ɗaya ya zama turmi biyu, amma ba ta gaya masa ba, ta dai bari abun a cikin ranta. Kun san mata da jan aji. Nan ko ita ma bayan kissing da yake mata a wuyanta da bakinta da kan fuskanta, ita ma ko kissing ɗin ta ci gaba da biyar masa, wani tattausan kissing take ta tura masa shi ma. Hakan shi ma ya ji kai, ai ina tafiya nan fa kamar ta fasaya, saboda idan ba yi abun da ta gamsar da shi ba, ba tafiyan nan zai yi ba. Kawai dai sandan girmansa, wato zalmalulinsa, ta tashi ta tsaya cak a cikin wando tana ta faman tokaran Nana. Ita ko Nana duba da ta ji abu na tokaranta ta ƙasa, ta azama hannun shi ne, ta manta gaba ɗaya da zalmalulinsa cewa ba shi da haƙuri. Aiko tana ɗan laluba da hannunta, aiko ta ji zalmalulun Darling ne, ta ce, "Kai Darling, kayan aikin ka fa ya miƙe. Wai shi hakan abinci yake so?" Ya ce, "Abinci yake so mana, kuma gashi kina ta fama min yanga." Ta ce, "A'a, ba maka yanga ba ni kan, ai naka ne ai. Yadda kake so ka yi ai haka za ka yi da shi ai." Ya ce, "A to ai na aza kina min yanga ne." Ta ce, "Ba yanga nake maka ba." Nan ko Nana ta durƙusa ta yi lean down, ta fara zuge wandon Darling, ta cire wandonsa ya faɗo har ƙasa. Nan ko ga nan ɗan gajeren wandon nasa, sandan girmansa ta kwanta a ciki ta yi lif-lif, amma dai daga bisani ta ƙara ɗagawa duba da inda ta ɗan shafa kan sandan girman ɗin ya ƙara tashi kamar wani sandan gaske. Aiko nan ta ƙara zare ɗan ƙaramin wandon nasa ta yadda shi ƙasa kamar yadda ta zare babban ɗin. Aiko sai ga sandan girman Darling ya ƙara wani tashi, ya wani dandandan, ya wani bawa kamar an koro ɓera a rami. Aiko gashi nan ya tsaya car gangangan, sai kallon ta yake ta ido huɗu da sandan girmansa. Nan ko ta ƙara sunkuyar da kanta ƙasa ta ƙara kallon shi da kyau, shi ɗin ne fa. Aiko a lokacin ta ƙara yin lean down mai kyau, ta ce, "Kai, ya kamata in sha abun nan yadda ya kamata." Aiko Darling yana tsaye, ita ko ta matso ta kawo bakinta ɗan ƙaramin nan ta ƙara tura sandan girman Darling a cikin bakinta. Aiko nan ta ci gaba da tsotsonsa kamar wani minti. Ta ci gaba da tsotsa abunta, tana tsotsa tana ta faman ƙara tsotsa. Aiko ta cire bakinta a kan sandan girmansa, ta tura 'ya'yan ƙwalaƙensa a bakinta. Nan ko ta fara tsotsansa. Shi ko Darling wani lumshe ido ya fara yi, daɗi ya yi masa yawa. Ha ha. Ita ko Nana tana ta faman ƙara tsotsan 'Ya'yan marainansa, wato 'ya'yan ƙwalaƙensa, tsotsa iya tsotsa, sai da ta wanke shi tas da bakinta ta tsotse shi yadda ya kamata. Gaskiya ya sha tsotso iya tsotso saboda ji kamar ma babu guda ɗaya, amma ɗayan ma yana nan, kawai tsotso ya sha yadda ya kamata. Kai, gaskiya yarinyar nan ta iya tsotson kayan aiki. Ai ko shi kan babu ruwansa, sai abubuwan da kawai take masa shi kawai yake shiga cikin kunyansa. Nan ko da ya kalla kamar za ta ɗaga kanta, ya ƙara turowa, ya ƙara turowa. Ta ce, "Ai ina nan, babu inda zan je." Duk da haka dai bai ishe shi ba, ya sunkuyo ya ɗaga ta caɓaf ya kai ta kan gado ya kwantar da ita, ya yi mata rumfa, ya ƙara zaro 'ya'yan ƙwalaƙen nasa ya ba ta, ya ce, "Gashi nan, ci gaba da tsotson su yadda ya kamata." Nan ko ta ci gaba da tsotsa, amma sannan girmansa kuma yana hannunta, tana ta faman wasa da shi, ta riƙe shi gamgam kamar wanda ta riƙe sanda. Amma 'ya'yan marainansa kam su kan sun sha tsotso iya tsotso, saboda babu yadda bai yi ba akan ta tsotsa ɗazun, amma bata tsotsa ba, amma yanzu lokaci ɗaya ya ji tana ta tsotsa yadda kuma yake so. Ai ko daɗi kan daɗi, kunama ta harbi gyambo. Sai da ta ci gaba da tsotsa yadda ya kamata kafin nan ta fara sassauta tsotson da take yi. Ta fara ƙoƙarin cire rigan da yake jikinsa. Ai kuwa nan ma ta yi nasarar cire rigan, saboda ya cire rigan ɗin da kansa. Ta ya ta yi ta cire sulub, babu wani wahala. Daman ita ko babu komai a jikinta, daga ita sai nananta. Nan ko fa labari ya sauya. Nan ko labari ya sauya. Dailin fa babu abin da yake gani illa kyakkyawan gaban yarinyar nan, saboda gashi nan a aske tattal, babu gashi ko kaɗan a jiki, saboda ya riga ta riga ta aske shi sam sam. Gashi kyakkyawa fari sol, gwanin ban sha'awa. Dailin tsura masa ido yayi yana ta faman kallonsa, ta ina ma zai fara shiga wannan kyakkyawan wajen ɗin mai ɗan rami ƙarami mai kuma ɗan dabino a sama. Ai kuwa abun nan ba ƙaramin burge shi yake yi ba. Nan da ya ci gaba da sake-sake a ransa, hannu dai sa, baki dai sa, sandan girmansa zai saka. Gaba ɗaya shi ya rasa ma wanne ne zai fara sakawa a cikin abubuwa guda ukun nan. Ko ko dai tsaya ne ta kallonsa kamar wani TV. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai sosai. Da mu yadda za ta kasance tsakanin Dailin da kuma Nana, wanne zai yi, baki zai sa, hannu zai sa, kallo da ci gaba da yi. Na gode sosai, ni naku. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa ba a buɗe yake, ga namba na kamar haka: 070 36 08 01 30. Na gode sosai. Sannan kuma ina ta faɗa wa mata, mata, matan aure kenan. Ya kamata mace a koda yaushe ya zamana tana gyara kanta. Gyara kankin nan kuma shine magana ne a buɗe. Ya kamata ya zamana kina da ni'ima, kina da ni'ima a gabanki, wato a ƙasanki kenan kina da ni'ima. Sannan kuma ya zamana nonuwanki, wato na shanunki kenan, ba su kwanta ba. Ya zamana kina musu aiki suna tsaye caccar kamar sanda, suna tsaye. Kamar yadda idan wutsiyan mai gidanki ya tashi, za ki ga wutsiyan shi yana tsaye. Ke ma ya zamana dukiyan fulaninki yana tsaye, kin gane? Sannan ya zamana bayanki, wato hips ɗinki kenan, wato sifiƙun tushenki, ya zamana su ma suna rawa. Ko ba su da girma, ya zamana dai suna rawa. Saboda hakan ɗin shi ma ba ƙaramin daraja ba ne a wajen ƴa mace. Kin fahimta? Sannan kuma wanka, wanka ya zamana mace kina wanka, matan aure kina wanka, kina tsafta, kina ɗaukan ƙanshi hajiya ta, ki kalli ikon Allah. Wallahi na gaya miki, kina wanka, kina tsafta, kina sa turare, kina tashi da ƙanshi. Habba! Wallahi za ki ban labari, za ki ce, "Kai ɗan Bello, gaskiya wannan shawaran kan nan yayi." Na gode sosai sosai. Allah ya ba ku ikon gyarawa saboda ku mallaki mazajenku ta hanyar salo da dabara. Ba sai an je gun malam ko boka ba. Na gode da fatan kun fahimce ni. Na gode sosai. Sannan kuma a dinga ba miji haƙƙinsa. Idan ana jin novel ɗinmu, don Allah idan miji ya zo a ba sa haƙƙinsa yadda ya kamata. Kada a dinga fakewa da abun da muke ana zagin mu.
Dan Allah na gode sosai, na gode, na gode. Na san duk abin da na gaya muku kun ji kuma kun fahimce ni kuma za ku aikata. Na gode ko? Madalla.